الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 22 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 10 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau za mu yi darasi insha Allah na 191. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Musaqa, haka ne? Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen babul amri bi qatlil kilab, babul amri bi qatlil kilab ko babun al'amru bi qatlil kilab, duk da a ƙarƙashin Kitabul Musaqa. Yau za mu tashi babi da ke biye masa. Malam ya ce babun hillu ujratil hijama, babun hillu ujratil hijamati ko babu hilli ujratil hijamati, babun da yake bayani akan halaccin kuɗin mai balli-balli ko wanzami a taƙaice. Mu gane wanzami iri biyu ne. Akwai wanzami mai aski kawai, akwai kuma wanzami wanda yake kaciya, yake shashawa, yake ɓalli-ɓalli, yake ƙaho. Mu duk a Hausa sunansu me? Wanzam. Amma a Larabci suna da bambanci. Shi wancan wanda yake iya aski kaɗai, irin wanzamanmu na zamani, samari 'yan na koya ba 'yan na gada ba, su wannan hallaq sunansu, hallaq mai aski. Amma wanda yake yin waɗannan abubuwan gaba ɗaya wanda na lissafa, kama daga kaciya, ɓalli-ɓalli, an san ɓalli-ɓalli ko? Ƙaho irin na da, to wannan har da askin in yana yi sunansa hajjam, aikin kuma sunansa hijama. Hijama ƙaho, hajjam mai ƙaho, an gane ko? To da haka cin kuɗin ƙaho bayan kayi wa mutane halal ne. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana, ya yi suka ga abin, ya ce ujratul hajjami khabithun, kuɗin mai ƙaho ko mai ɓalli-ɓalli dauɗa ne. To malamai suka ce ba yana nufin dauɗa haramun ne ci ba, a'a, Annabi ya faɗi haka ne dan ya zaburar da mutane wajen yin manyan sana'o'i, su daina kashe zukatansu da ƙananan sana'o'i. Akwai mutumin da zai iya yin babbar sana'a, amma sai ya zo ya tare wa ƙaramar sana'a. To kaga wannan ai sakarci ne, lusaranci ne. Irin abin da da yawa zaka ga Hausawa suna yi idan sun je kudancin Najeriya ko sun je wata ƙasar da suke baƙi. Bahaushe idan ya je kudu, 95% za ka samu ba sana'ar girma suke ba, sana'ar ƙasƙanci suke yi. Mutum zai tashi tun daga Kano, tun daga Katsina, tun daga Sokoto, tun daga Maiduguri, ya tafi Port Harcourt ko Lagos, kuma ya je yana shushaina, kuma ya je yana yankan farce, kuma ya je yana yin irin telan nan ba rumfa, ƙaƙaƙal ƙaƙaƙal. Wannan ka yi su a garin ku mana. Ka lura da kyau, Inyamuri ko Bayarabe in suka taso daga yankinsu suka zo nan, irin wannan sana'o'in suke yi? Manyan sana'o'i suke yi, su zo su kori ma 'yan gari su gaje wajen. To irin wannan mutuwar zuciya da muke da ita a fakaice, sai an yi magana mutum ya ce yana da sana'a, yana da sana'a, amma wannan sana'ar ba sana'a ba ce. Asalin iyayenmu da suke waɗannan sana'o'i sun yi su ne a madadin bara.
A yanzu in an tashi gidanka babu abinci, to da ka fito ka zo ƙofar masallaci kana a taimaka min, kowa yana cikin yunwa, amma ka zo ka fi kowa surutu, sai ka ɗau ɗan abin wankin takalminka ka tafi ka je ka wanke takalmi, ka samu abin da za a yi cefane kuma ka ƙara gaba. Shi yasa za ku ga asalin su sana'o'i ne ba na ai kuɗi ba, amma na a biya buƙata nan da nan. Za ku ga galibi garada ne masu karatun allo suke yi. Gardi shi da bai da lokacin da zai je ya buɗe babban rumfa a kasuwa, ya je ya dako na wuni guda, ya je ya aikin kamfani ya kwana, bai da wannan lokacin, saboda shi yanzu karatun Qur'ani ne a gabansa. To da ya ɗan ji yunwa da safe, bayan ya biya allansa, sai ya ɗauki kuma abin wankin takalminsa ko almakashinsa na yankan farce, ya ɗan kewaya ya samo na garin kwaki, da an sha garin kwaki a aje kuma a kama karatu. Shine asalin fa wannan sana'o'i. Shi yasa asalin sunan su ma ba sunan su sana'a ba, sunan su me? Ya sunan yankan farce da wankin takalmi da ɗinkin hula? Tsirfa. Ba sana'a sunansu ba. Asali da Hausa sunansu tsirfa, da Larabci hirfa. Wai ‘yan dabarun a zauna lafiya, ɗan dabarun a ci abinci. To lalacewan mu ta kai, shi yasa zaka ga duk garuruwan da muka je ko ƙasashen da muka je, ko za mu yi shekara 1000 ba mu wuce a yi mana gori ba, sai a ce ba 'yan ƙasa ba ne, ba 'yan gari ba ne, saboda ba ma yin abin da zai kafa mu a garin. Yanzu idan ka je Ghana, ko mu fita daga Afirka, yanzu ka tafi irin su Sudan, ka tafi irin su Libya, ka tafi su Morocco, duk Hausawan da suke waɗannan wajajen zaka tarar ba wai karatun zamani ba, na addinin ma ba sa yi. ‘Ya'yansu su za su zama zaune gari banza, ba sana'a, sai bara, sai kaza, sai kaza. Asali na Sudan, idan ka tambaye su me yasa ba kwa sana'a, ba kwa karatu na zamani, na addinin ma ba kwa tsayawa ku yi da kyau, sai su ce ai mu asali ba zama muka zo ba, wucewa za mu. Shekara 100 fa ana aka haifi kakansa, wai wucewa zai. To ka je ina? Addinin da ka wuce ma za ka dawo. Ya kamata ka mai da hankalinka. Inyamurai idan suka zo Kano ko Katsina ko Daura ko Sokoto, Yarbawa in suka zo Kano ko Katsina ko Daura ko Sokoto ko sauran ƙabilu, zaka ga kafa makarantu ma suke nasu na kansu. Sai ka zo kai ɗan gari ka dawo kana kai musu ‘'ya'yanka su karantar. Amma kai ka je jiha su ka ƙi ka yi abin kirki, ka ƙi kai karatu, ka ƙi kai kaza. Shi yasa sai ka je ka tarar duk girman Lagos, in ba a yi wasa ba, a wasu yankunan Hausawa suna da yawa, amma ko kansila ba su da shi, ko kansila ba su da shi. Amma sai ka zo ka tarar da a wasu wajaje a yankunan mu su har suna da kwamishinoni. Su in ba dan wani lokaci ana babbankewa ba kar su hau mu da yawa, wallahi wani lokaci sai su fito su ce za su yi takarar gwamna. Yanzu ka isa ka zo ka yi inyamurin Sabon Gari gorin ba ɗan gari ba ne? Ko ka yi ma kai ka san ƙarya kake yi, da baki ka faɗa. A yau in ya ƙi fitowa kasuwa sai ka raina kanka, kana ɗan garin. A yau in suka rurrufe shagunansu na sai da building materials, kayan gine-gine, da spare part, kayan gyaran motoci, sai mun dawo muna rarrashin su su buɗe. Amma gaya min a Legas me Bahaushe zai rufe mutanen Legas su kuka? A Fatakwal me za ka rufe musu su kuka? To wannan shine abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farko da ya ga mutanen Madina sun takaitu da ƙananan sana'o'i, sun ƙi su mai da hankali su yi manyan sana'o'i su kama ƙasa. To shine sai yake kallon ƙananan sana'o'i sai ce sana'a kaza dauɗa ce, sana'a kaza dauɗa ce. To sai wasu suka ɗauka da annabi ya ce mata dauɗa kamar haramun ne yin ta kuma haramun ne cin kuɗinta. To ba haka ba ne. Da haka yau ko ka gaji babanka da kakanka sana'ar wanzanci, to ka gane zamani ya zo, duniya ta fi ƙarfin ka takaita da wanzanci a yanzu. Hasali ma wanzancin irin na da a yanzu ba kasafai ake yin sa ba. Da yadda wanzanci yake da ƙarfi a ƙasa Hausa, zaka samu duk gida suna da wanzan. Shi yake wa 'ya'yansu kaciya, yake cire belu, ko ba haka ba, yake aski, yake kaza. Amma yanzu sai ka samu unguwa guda ma babu wannan wanzamin, babu, duk an wuce wannan zamanin. To ya kamata idan rawa ta ya canja kiɗa me in kiɗa ya canja rawa ma ta canja. Mu tafi da zamani, Allah shine zamani.
Yanzu zamani ake na manyan sana'o'i, zamani ake na international business, zamani ake na karatu mai zurfi, ba langwa-langwan karatu ba. In na addinin ne, a yi mai yawa, ka zama profesa a addini. In na zamanin ne, ka yi mai yawa, ka zama profesa a kaza, a kaza, a kaza. Profesa na English, profesa na geography, profesa na mathematics, profesa na kaza na kaza, haka ake so. Kar mu zama ragwaye, kar mu zama malalata. Wannan shine zamani, wannan shine yanayin da Allah ya kawo, kuma dole mu ɗauki ƙalubalenmu. A da iyayenmu babu takardar sakandare sun zauna lafiya, amma yanzu ta digiri ma a wasu ƙasashe an mata nisa. Ban sani ba na taɓa gaya muku, a Sudan idan aka nuna maka yarinya tana jiran wajen business center, inda ake buga waya, inda ake tafi, inda ake kaza, wai ita ce wacce bata yi karatu ba. Don an ce bata yi karatu ba, wai digirin ta ɗaya. Kamar nan ƴar talla kenan a Najeriya. Su mai digiri ɗaya can daidai take da ƴar talla, bata yi karatu ba. Ba zo Najeriya a sha kallo, ƴan tallan suna da yawa, mazanmu da matanmu. Shi yasa muke shan wahalar rayuwa. Duk ƙasar da jahilai suka fi masu ilimi yawa, wahala ake sha, wahala ake sha. Jahilan za su yi ta wahalar da ku. Ka je London ka yi karatu, ka je ina ne ka yi karatu, ka dawo lungunku ba mai takardar digiri ko ɗaya, mutum 200,000, kai kaɗai ne profesa. To ya za ka yi da su? Sai su yi ta wahal da kai. Dole ka rikida ka zama kamar su, kai ma kamar ba kai karatun ba. Shi yasa akwai abubuwan da ba mu buƙatar mu wa junan mu faɗa, da muna da ilimi, ilimin mu kaɗai ya isa ya saita mu. Yanzu baragada da bankaurar da ake a social media, inda muna da ilimi ba za mu yi ta ba kwata kwata. Da haka yau mai ilimi in ya zo ƙasar nan zai iya gane shin mutanen ƙasar nan suna da hankali ko mahaukata ne. Ya hau Facebook awa ɗaya kaɗai, wallahi zai gane ina muka dosa. Za ka ga mai ilimi dole ya biyo jahilai, ko dai kai shiru ne ko kuma dole ka bi su, ka yi zance irin nasu, ka yi shiga irin tasu, ka yi tunani irin nasu, ka yi tunani da nazari irin nasu, saboda su suka fi yawa. Za ga yaro ɗan ƙarami ko sakandare bai gama ba, amma ya iya waya, an sai masa data, shi zai rinka faɗar update. Da yawan yaran da suka fi kowa tsiwa na dukkan jam'iyyoyi, wallahi yawancinsu ko sakandare ba su gama ba, amma yanzu nan zai rubuta maka rubutu da jan rubutu ko da bulun rubutu, irin headline ɗin nan, ai kaza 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 kaza. Domin shiga uku, duniyar jahilai sai a hankali. Allah ya fitar da mu lafiya, Allah ya raba a'i da rogo.
Ba da lada.
Da haka dai wannan shine taken karatunmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka ne dan gina al'umma da gina mata kishi da manufa a zuciya. Kun ga a baya ana maganar kar kowa ya zauna bayi da sana'a, yanzu kuma sana'ar ma ana so a ɗaga ka daga ta ƙasa a kai ka me? Ta sama, ta sama. Shi zama ba sana'a illa ne, zama da ƙaramar sana'a kuma ba zai sa ka ci gaba ba. Domin ita ƙaramar sana'a kamar kitse ne, mugun nama, shi bai ci ba ya kashe wuta, shi bai soyi ba ya kashe wuta. To ita sana'a ƙarama mai ita shi kullum in ana magana masu sana'a yana ganin ai shi yana da sana'a, yana da abin yi, amma ba za ka taɓa zama mai kuɗi da wannan sana'a ba. Kai ba sama da cin garin rogo ma ba za ka wuce ba. Sana'a iya ta cin garin rogo ce, iya ta cin ɗan wake ce, iya ta cin awara ne gab da magariba. To ita kuma rayuwa iya wannan ce? Lokacin da kake gwauro, kake ɗan tuƙa daidaita sahunka, kana ganin tana kai ma, da ka je ka ɗan kewaya kayo 2,000, ka dawo wajen mai indomi a fasa ma, a yi ma haɗin kauri, sai kake ganin duniya ta waru. Ba za ka gane ba ka da sana'a ba sai ka yi mata. Za gane wannan shiriritar da kake ba gaskiya ba ce. Za a zo maganar kama kuɗin haya, gidan haya, za ka zo maganar haihuwa, ragon suna, rashin za a yi mata CS za ta haihu, to anan za ka raina kanka, ashe ji shiririta kake yi. To ya kamata ko sana'a kake ka rinka tunanin yanzu fa gaba nake yi, ƙaruwa nake yi. In da daga kai sai matarka za ku zo ku haifi ɗa, za ka zo ka ƙara na biyu, to fa nauyi ƙaruwa yake, ya kamata samu yayi me? Ya ƙaru. To amma baka yi tunanin wannan ba. To.
To ba wannan ba, lokacin da kake saurayi kana da ƙarfi, zaka je a wuni ana ɗaukan siminti da dutse ana gini, ka tashi a baka 2000 ko 2500, kaga ta gara ma ba matsala. Nan ma duk kana ɗaukan kana da sana'a, baka da sana'a. Ba za ka gane kuskuren ka ba sai lokacin da ka manyanta ka tsufa. To yanzu ƙarfin ya ƙare, kuma ba fansho ba gratuity. A leburanci ba fansho ba gratuity, no work no pay ne. In ba kai aiki ba baka da kuɗi. To da ka tsufa kuma ya za a kenan? Za ka daina ci? Da haka ya kamata mu zama muna da tunani, mu rinƙa yin tunanin lokacin da muke da lafiya muke kaza, in rashin lafiya ya zo ya zami? Lokacin da muke samari muke kaza, in mun tsufa ya zami? Lokacin da muke mu kaɗai muke kaza, in muka yi aure ya zami? Lokacin da muka yi ƴaƴa ya kuma rayuwar za ta kasance? To dole ka rinƙa tunanin haka. Shi yasa da farko mutum da ya zauna bai da sana'a ya zama yana da sana'a, amma ya rinka faɗa tunaninsa ya kuma sana'ar za ta yi me, za ta girma, ya daga ni kaɗai za ta dawo tana ɗaukan mu mu biyu, ya daga mu biyu za ta dawo tana ɗaukan mu da mu da yawa, mu da ƴaƴa, ya za mu yi idan kuma rashin lafiya ya zo, ya kuma za mu yi in mun tsufa, ya za mu yi saving abin da in mun tsufa za mu ci mu huta. Rashin wannan tunanin shi ya fi yawa a cikinmu. Za ga masu wai dama dama fa a cikinmu masu tunani su ne wanda suka yadda ma a yi sana'ar, amma ya za a faɗaɗa ta ba kowa yake da wannan tunanin ba, ya za a yi saving ba kowa yake da wannan tunanin ba. Idan ka same mu cikin mu 100, to masu irin wannan tunanin a cikinmu ba su fi su biyar ba, ba su fi su biyar ba. Za ka samu 50 daga cikinmu ‘yan ba ruwanmu ne, ko ina ta faɗi sha. 30 zuwa 35 a cikinmu su ne wanda suke da sana'a, amma sana'ar ba fa wacce take mai dogon zango ba, ta cin dare ɗaya kumburin ciki. To kaɗan daga cikinmu 10 ko 15 ko ma 5 za ka samu su ne masu tunanin ya za mu yi mu rinka faɗaɗa sana'o'inmu, yadda za su riƙe mu in mun tsufa, yadda za su riƙe mu da iyalanmu, yadda ba kawai sana'ar mu ci abinci muke ba, sana'ar mu rinka saving, muna ɗan ajewa, saboda akwai ranar rashin lafiya, akwai lokacin da za a shiga yunwa, akwai duniya haka take. Ko zamanin annabawa an yi wannan, ballantana yau ba annabi a duniya ka ce ba za a yi yunwa ba? Dole ne za a yi yunwa, farashi zai tashi, za a yi fari, saboda haka Allah ya tsara rayuwa. Wata rana abinci ya wadata, wata rana ya karanci, wata rana a yi ruwa mai yawa, wata rana a yi kaɗan, wata rana farashi ya sauko, abubuwa su yi ƙasa, wata rana kuma su yi sama. Haka Allah ya tsara rayuwa, ko da annabawa ko ba annabawa. Ka karanta tarihin sahabbai ka ji yadda za a rinka gaya maka sahabi wane a yunwa kaza ya mutu, a annoba kaza wane ya mutu. To yau fa duk babu sahabi ko ɗaya a duniya, wanda ba su kai su ba ne, kuma sai ka ɗauka Allah ba zai jarabci duniya ba. Lokacin da ake masa biyayya ta gaske ma ya jarabci mutane da yunwa, ya rantse ya ce sai na yi ba fashi, kuma sai yau da ba a yi, yau da muna bara muna karuwa, rabi da rabi ne, taɓa kiɗi taɓa karatu, ka ɗauka Allah ba zai jarabe mu ba? A'a, ya rantse wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Wallahi sai na jarabce ku, sai na sa ku a yunwa wata rana, wata rana sai na turo cututtuka ku ta mutuwa. Yayin kai kana da hankali ma ka san duniya tunda Allah bai yi ta dan a zauna ba, ba zai bata ta zauna lafiya ba. Duk sababin da zai rusa ta sai yayi ta kawo shi. Wata rana kawai sai a wayi gari ana ta cututtuka ana mutuwa. Kafin likitoci su dawo hayyacinsu ma su yi tunanin magani, an ɗebi wani kaso mai yawa an kai makabarta. Ka'ida Allah ce. Saboda ana nan ana tafiya, ana nan ana tafiya, wata ran sai ya kwashe kowa. Ana nan masu bincike suna hasashe suna kaza, kawai sai ka ji ƙasa ta girgiza a waje kaza, ta rufta da wasu ta kwashe. Ka'ida Allah ce, haka za a yi ta tafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Da haka dai ya zama muna da kyakkyawan tunani da Allah a rayuwa. Kada mu zama masu matacciyar zuciya, mu zama masu kyakkyawan fata da ƙoƙari da himma. Duk wani wanda kaga ya zama wani, ƙoƙari yayi Allah ya taimake shi. Kar ka zama mai mutuwar zuciya. Kar ka zama wanda bai da tunanin gobe, bai da tunanin jibi. A'a. Hadisi mai lamba ta 1015, Hadithu Anas radiyallahu an, hadisin Anas Allah ya kara masa yadda. Annahu su'ila an ajril hajjami, an tambayi sayyidina Anas dan Malik game da kuɗin da ake bawa wanzami mai balli-balli ko mai ƙaho ko mai shashawa. Faqala, sai ce ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ko manzo Allah ma ya taɓa yin ƙaho. Da haka kaga ƙaho sunna ne, kuma hanya ce daga cikin hanyoyin me sai samun magani da waraka. An gane ko? Musamman ga mutanen da suke rayuwa a ƙasashe masu zafi, sukan samu wani irin ciwo da a larabci ake kiransa da haijanud dam, tafarfasar jini. To shi kuma wannan ciwon babu maganin da ya fi masa kai tsaye kamar ƙaho. A zuƙi jinin lalataccen ƙonannen bara gurbin a fitan maka da shi. An gane ko? To da haka zaka samu a sunna manzo Allah yana yawan yin ƙaho, yana yawan yin ƙaho. Larabawa suna yawan yin ƙaho. Mutane wanda suke rayuwa a yankin ƙasa mai zafi suna yawan yin ƙaho domin suna kamuwa da cutar tafarfasar jini. An gane ko? Wanda wannan tafarfasar ta jini ita take sa wani daga cikin ɓangare na jinin mutum ya lalace. To shi kuma lalataccen jini in dai zai zauna a jikin mutum, to ba za ka zauna lafiya ba. Lafiyarka shine a cire maka shi. An gane ko? To da haka Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yayi ƙaho. Hajamahu Abu Taiba, kuma Abu Taiba shi yewa annabi ƙahon. Shi Abu Taiba wani wanzami ne kuma bawa, bawa ne mai sana'ar wanzanci. To ka kalli abin, bawa kuma mai sana'ar wanzanci, ashe ko su a wajen su sana'ar ba ta me manya bace, ba ta manya bace, sana'a ce ta ƙanana, ta bayi. An gane ko? To amma ita sana'a dai duk kankantar ta tafi sata. To amma ɗa ya kamata ya gane shi fa bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙarfe. Kana ɗa amma ka tsaya kana sana'ar bayi, kana ɗa amma kana sana'ar ƙasƙanci. Madalla da kake da zuciyar nema, to amma nemi babban me sana'a. Bahaushe ya ce in za a roƙi Allah a roƙe shi da me? Babban masaki, babban masaki. Da haka manzo Allah an masa ƙaho, Abu Daibata shi yawa annabi ƙaho. Wa atahu sa'aini min ta'amin, kuma da annabi ya tashi biyan sa sai ya bashi kwano biyu na abinci, shine a matsayin ladan ƙahon da ya masa. Da haka ba wai kuɗi ya bashi cash ba, kuma daman kun sani mutanen wancan lokaci ba su da wadatar kuɗi, suna yin ciniki ne irin na ban gishiri in baka manda, cinikin canji, in maka aiki kai kuma ka bani abinci, ko in kawo gero kai kuma ka bani masara mi musanye. Su canji suke, cinikin ban gishiri in baka manda kenan. To da haka manzo Allah ya biya shi amma da abinci. To sannan kamar yadda na gaya muku shi bawa ne, lokacin da yake sana'ar ƙahon yana yin ta ne yana kai wa iyayen gidansa mai return harajin da suka ɗora masa. Kuma sun masa kitaba. Kitaba shine ɗora wa bawa fansa, cewa in ka biya kuɗi adadi kaza ka zama ɗa. To shi Abu Ɗaiba da ya zo ya yi wa annabi ƙaho, kuma sai ya koka wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa iyayen gidana sun ɗora mun fansa, kuma fansan nan kuɗin da yawa. To shine sai annabi ya ce bari in je in musu magana su rage maka. Iyayen gidansa su ne Banul Haritha, ƙabila ce daga cikin ƙabilun Madina, su ne iyayen gidansa. Ɗaya daga cikinsu wanda ake kira da Muhayyisa ibn Mas'ud shi yake mallakarsa, shi kuma ɗan ƙabilar Banu Harisa ne. An gane ko? To da haka sai manzo Allah ya je ya masa magana akan ya sassauta masa harajin da ya ɗora masa na fansa dan ya fanshi kansa. Shine wa kallama mawaliyahu fa khaffafu anhu. Annabi ya magana da iyayen ɗakinsa masu mallakarsa akan su sauƙaƙa masa kuɗin fansa da harajin da suka ɗora masa wanda yake kawo musu. Wa qala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amsala ma tadawaitum bihi alhijamatu. Ku sani mafi kyawun abin da za ku yi tawaida da shi. Me tawaida? Tawaida shine magani da Hausa. Asali kalmar Larabci ce at-tadawi, sai Bahaushe ya ce tawaida. An gane ko? Akwai kalmomi na Larabci wanda Bahaushe ya ɗan yi musu technicality kawai ya ɗan Hausantar da su a wayance, kamar nama asalinsa lahama, kamar loma asalinta luƙuma, sai ce loma. An gane ko? Da haka tadawaitum, mafi kyawun abin da za ku yi magani da shi a cutar haijanud dam, tafarfasar jini da gurɓacewarsa, shine alhijamatu, ku yi ƙaho kawai. An gane ko? To kuma ƙahon da kake gani ilimi ne, ba kawai a zai ba ne duk inda aka ga dama a dafa ma ƙaho a yanka ka. An gane ko? Ilimi ne. Akwai wajajen da ba a taɓa wa mutum in za a yi masa ƙaho. Jijiyoyi ake bi, akwai kafofi na jijiyoyi, su masu ƙaho sun san su. Akwai wajen da in ka kuskura ka danna wa mutum ƙaho a wajen, to haihuwar guzuma za a yi, ɗa kwance uwa kwance, saboda jijiya ce mai rauni a wajen, da ka taɓa ta shikenan ta tashi daga aiki, ta daina kawo wuta. Shine idan an samu irin wannan rashin sa'a sai ka ji an ce an wa mutum ƙaho, daga nan idonsa ya ɗauke. To mai ƙahon ba gwanin ƙaho ba ne, ya dasa masa ƙaho a inda ba a dasawa. Ko ka ji an ce an wa tsoho ƙaho yana ciwon ƙafa, amma ane masa da ɗingishi yake, yanzu ya daina ma miƙewa. To an samu matsala. Da haka lalle a kiyaye. Magani ilimi ne mai zaman kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai koyi ilimin sanin magani ba, ya je yake ɗirka wa mutane magani suna sha, to duk asarar da aka yi shi zai biya. Idan mutum ya je ya maka ƙaho, ba gwanin iya ƙaho ba, sai ya kashe ma ido, to sai ya baka diyar ido. Ya kashe ma ƙafa, sai ya baka diya. Ya kaza, sai ya baka diya. An gane ko? Shi yasa ƙa'ida ce da doka. Shi yasa za ku ga ko likitoci idan za a yi wa mutum aiki, sai an ce a sa hannu, ko ya sa ko a sa a madadinsa. In an samu matsala, ya yadda ba zai tada rigima a biya shi ba, domin su a dokar biya ce. Tunda in an san cewa mutum ya iya, to amma kuma hakan baya hana wata ran a samu mai tsautsayi. Amma wanda kwata-kwata ba yi da wata shaida ta cewa likita ne ko ya yi ilimin likitanci na zamani ko na gargajiya, kawai ya buɗe shago gyara samun sa'a yake ba mutane itatuwa, to duk lokacin da aka samu matsala hukuma sai ta tirsasa shi sai ya biya. Wannan ƙa'ida ce ta addini. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana haƙiƙa mafi kyawu, amsal mafi kyawu mata da waitum bihi, abin da za ku yi magani da shi daga cutar borin jini ko lalacewar jini, alhijamatu, shine ayi ƙaho. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewa ƙaho akwai shi a musulunci. To a nan shine waɗansu ke cewa shin za a iya kiran ire-iren waɗannan abubuwa da manzo Allah ya faɗa na magani da suna ad-dibbun nabawi, ma'ana likitanci irin na annabi, prophet medicine? Waɗansu malamai suna ganin a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun kan ya zo ana yin waɗannan abubuwa, kawai abin da yayi yabawa ne. Kamar kai ne yanzu ka sha ta gargade baka da lafiya, ko ka sha fulasko sai ka warke, sai ka ka amma fulaskon nan yayi. To yanzu sai a ce kai ne mai fulasko? Da haka wasu suka ce babu wani magana a ce ga wani magani wai sunansa ɗibbin nabawi. A duk magani manzo Allah ya zo ya tarar Larabawa suna kayan su, sai dai ya rinka tabbatar da waɗansu, ma'ana yana yaban su. Amma wasu malamai suka ce a'a, ai tunda annabi ya koyi abin, to sawun giwa ya take na raƙumi. Yanzu mu ba ruwanmu da Larabawa suna yi, mu yanzu wa muka san yana yi? Annabi nasa shi ya ishe mu. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce akan magungunan da annabi ya yaba ko ya tabbatar ko ya ce abu kaza magani ne, irin su habbatus sauda. Manzo Allah ya ce inna habbatas sauda shifa'un min kulli da illa sam. Habbatus sauda da kuke gani magani ce ta kowace cuta, amma banda mutuwa, domin ita mutuwa ba ta da magani. To cewa habbatus sauda magani ce ta kowace cuta, ana nufin kawai ai ta haɗiya, ai ta jiƙa ana sha? A'a, sai kuma ka koma wajen gwanayen sanin magani, su kuma za su gaya maka ga yadda ake haɗawa. Yanzu Panadol magani ne ko ba magani ba ne? Amma wa zai nuna maka yadda ake sha? Pharmacy. Sai ce ka sha biyu da kaza, ka sha biyu da kaza, ka tsallake kaza. To shi annabi maganin ya faɗa san asalin tushen maganin, amma yadda za a amfani da shi to sai a nemi masana.
Shi kuma sanin magani ana yin sa ne ta hanya ɗayan biyu, ko ka karanta ko ka gwada, tajruba. Yanzu mutum yana ciwon kaza, sai ya sha habbatu sauda sai ya warke. To yanzu ya gano habbatu sauda maganin me? Ciwon wannan abinci. Shi yasa za ku ga hatta su kansu likitoci suna yin wani abu da suke cewa experiment, shine gwaji. Yanzu sai a samu ɓera ko wata kyanwa ko gafiya, sai a bata wani magani, sai a ga yadda zai mata. To sai a yi kiyasi, in da gafiya mai halitta kaza da kaza maganin kaza ya mata kaza, to ina ga mutum wanda ya ninka ta hawa kaza, da haka shi kuma sai ya amfani da kaza. Shi yasa zaka ga ko a mutane ana bambanta shekaru da magani. Yanzu maganin da jariri zai sha wanda bai shekara ba, ba shi ba ne wanda yaron da ya shekara zai sha. Ko za a ce daga jariri ɗan wata kaza zuwa ɗan shekara 7 duk za su iya shan wannan, amma daga kaza adadin kaza. Ko kaga maganin ɗaya ne, amma sai a ce cokalin da za a ba yaro daban da kuma wanda za a ba mai babba daban. To wannan shine duk ilimin sanin magani. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ya faɗi wasu abubuwa, ya ce magani ne, habbatu sauda kaza ce. To amma sai a je a gwada, ko kuma a je wajen masana, su kuma su za su faɗi kaza da kaza za a yi in maganin kaza ake so, kaza da kaza za a yi in maganin kaza ake so, kaza da kaza za a yi in maganin kaza za a yi. Qur'ani ya ce zuma magani ce. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki zulula. Sai ce yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. A cikin ƙudan zuma ko a cikin abin da zuma, ƙudan zuma ke fitarwa, wanda mu mukan ce da shi kashin zuma, sauran kuma su ce ruwan zuma. Cewa kashi ai ka kazanta abin, ko ba haka ba? Manzo Allah ya ce duk abin da ke cikin ruwa halal ne a ci. Sai wani ya zo ya tambayi Imam Malik, ya ce karan ruwa fa? Ya ce shi haram ne. Ya ce ah, to ya hadisi ya ce komai halal? Ya ce karan da kace, ya za kare ya zama halal? To kaga kai ma in ka ce kashin zuma sai mu ce haramun ne, saboda cin kashi haramun ne. Amma in ka ce ruwan zuma to halal ne. Da haka Ubangiji ya ce ruwan zuma halal ne, magani ne. To amma na me? Yaya za a yi amfani da shi? Cokali nawa za a sha? Da me za a haɗa? Wannan sai an koma wajen wa? Masana. To da haka dai akwai magunguna da shari'a ta faɗa, bal manzo Allah ya ba mu gamammiyar ka'ida, ya ce Allah bai taɓa saukar da cuta ba face sai da ya fara saukar da maganinta saboda jin kai. Tadawau ibadallah, ku yi magani ya ku bayan Allah, ku nemi magani ya ku bayan Allah. Fa inna Allah ma anzala da'an illa wa qad anzala lahu shifaa. Allah bai taɓa saukar da cuta ba sai da ya saukar mata da magani. To amma yanzu abin da likitoci suke cewa fa cuta kaza ba magani, akwai, ba ku dai sani ba. A wani hadisi manzo Allah ya ce li kulli da'in dawa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Kowace cuta tana da magani, sai dai wani ya sani wani bai sani ba. Baka sani ba kawai baka sani ba. Amma ba ciwon da bai da magani. Sai dai malamai suka ce Allah na iya hana sanin maganin, ko ga maganin ya hana shi aiki in yana so ya azabtar da bayi in su ne masa wani laifi, sai ya jarabce su da cuta, ga maganin su yi ta sha amma ya ƙi yadda, saboda ai ba maganin ne ke warkawa ba, wa ke warkawa? Allah. Shi maganin sila ne, sababi ne. Na taba zuwa zan yi aski a wani shago, sai ga wani likita yana shigowa, sai yadda ka san an tsikare shi, ban sani ba ya san ni ko bai san ni ba, kawai ya saki baki yana surutu yana sakarci, ina kallon sa ne masa dariya. Sai kawai sai ka ji wasu malamai suna cewa wani wai habbatu sauda maganin komai ce. Ah, ƙaryar banza, yana zagi saboda jahili ne, bai san wannan hadisan ba. Kila kawai saboda yayi digirin sa na shekara 5. Ci da ƙarfi ma in a Najeriya yayi shekara 1 karatu, wata 7 yajin aiki, yaushe zaka iya a haka? Kawai ci da ƙarfi ne. Shekara 5 in digiri za ka yi a likitanci, shekara 4 kana ta karatu, kana ta theory ba practical, sai shekara 1 ka zo kai practical. Shi yasa sai kaga ana ta zuwa ƙasashen da ba su kai mu ba, sai a je a samo magani a dawo. Yanzu nan Niger, 'yan Najeriya suna zuwa Niger neman magani, saboda shi ilimin likitanci practical ɗinsa ya fi theory sa yawa. Kawai ai ta baka la ai ta ma surutu a aji, baka je ka feɗa ɗan adam ba, ko kwaɗo baka feɗe ba, ko Yanzu ƙasashen da suka ci gaba, karatun ne na shekara 1 a makaranta, amma shekara 4 a asibiti suke yin ta. Suna ganin cututtukan, suna ganin marasa lafiya, ana koya musu allurai. Yanzu za ka samu injiniyan da ya karanta injiniyarin a Najeriya har yayi masters, amma wallahi summa tallahi ba zai iya wiring ɗin ajin nan ba. Electrical engineer, ni ina da ɗaya a gidana, wallahi injiniya ne, amma idan ɗaya daga cikin iyalai na ce injiniya ce kuma masters ne da ita, amma idan na kira mai wayarin sai ta mamaki, ya aka yi haɗa wannan? Sai hajiya kenan. To ina ake wannan ba a Najeriya ba? Allah ya cishe mu. Yasa duniya ta yi nisa, amma muna nan muna tafiya hawainiya, muna biyo ta a sannu a sannu. To kaga kai likita, mu mun maka adalci. Manzo Allah ya ce duk cuta tana da magani, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Ina ma ka tsaya a abin da ka sani, wanda baka sani ba ka ja bakin ka kai shiru. Kuma kai ne ka zagi habbatu sauda, ka je ka tambaya yanzu ka ji me habbatu sauda take na ban mamaki. Ko likitocin wanda suka fika ilimi, in cutar shuga ta damu mutane, habbatu sauda suke cewa ku koma shan habbatu sauda, tana reducing sugar, tana kaza, tana kaza. A ƙasashen da aka ci gaba capsule ɗinta ake yi. Ku je Alfen ku gani, gashi nan capsule ɗinta. Wannan zumar da kake gani a yau, idan gyambo ya gyambo yana wari, in ka je asibiti abin da suke cewa samo lafiyayyar zuma wacce ka tabbatar original ce, a wanke ciwon, a sa a rufe, ka gani yadda za ta tsotse ta cinye duk bacteria da take ciki ma jikinka ya haɗe. Da haka wanda ya tsaya akan abin da ya sani sai ya huta. Kuma me na zagin a ciki banda jahilci? Da baka sani ba kawai kai shiru mana, ko ka ce kai baka sani ba, me na zagin? Allah ya sa mu dace. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi ƙaho, kuma ya ce ƙaho magani ne. To sannan ya ce wal qustul bahariyu, da kuma al qustul bahari. Qustul bahari ko a ce qustul hindi, shi ma nau'i ne na tsirrai wanda ake magani da shi. In ka je wajen masu Islamic chemist suna faɗa qustul hindi ko qustul hindi ko qustul bahari, duk ana faɗa nau'un min anwa'in nabat. Manzo Allah ce shi ma wannan magani ne. Wani hadisi hadisi ne tabbatacce ingantacce cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab at-tibbi. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a cikin kitab at-tibbi, babul hijamati min ad-da'i, babin da yake magana akan yin ƙaho sakamakon rashin lafiya. Hadisi mai lamba ta 1016, hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ihtajama, annabi yayi ƙaho, wa atal hajjama ajrahu, kuma ya biya mai kahon ladansa. To a nan annabi yayi ƙaho kuma ya biya. Kila wani ya tambaya, to wannan mai kahon kafiri ne? Ba kafiri ba ne, musulmi ne. A kuma ya karɓi kuɗin annabi? Eh, ba haramun ba ne ciniki da annabawa. Annabi ya zo ya ga rigarka yana so ku yi ciniki, ka biya shi ya karɓa, ya biya ka ka karɓa, ba laifi ba ne. Annabi ya sa ka kai masa aiki kuma ka ce ya biya ka kuɗi kuma ka karɓa, baka kafirta ba. An gane ko? Amma kila inda a tunani ne irin namu sai a ce kai wannan ba masoyin annabi ba ne saboda ya karɓi kuɗi, ya karɓi haƙƙinsa ka ce masa ba masoyin annabi ba ne. To me yasa da yawan shehunnai sai su sa mutane su yi aiki su ki biyan su kuɗi? Kaga wannan kuskure ne. Mu tsaya mu fahimci addini da gaske, ba shiririta ba. Annabawa ba ci ma zaune ba ne, annabawa masu sana'a ne. Annabawa ba su zo su bautar da mutane ba, sun zo ne su ‘yanto mutane daga bautar mutane zuwa ga bautar ubangijin mutane. Annabawa ba su zo don su ce a yi musu bauta ba. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Allah ya ce ba wani annabi da za mu bashi littafi mai masa baiwar annabta kuma ya mai da mutane bayansa koma bayan Allah. A'a, annabawa kullun ca suke da mutane, ku tashi ku nemi na kanku, ku bauta wa Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, abin da zai gyara rayuwarku.
Ba su zo don su cuci kowa ba, ba su zo don su damfari kowa ba, suna fita su yi sana'a. Wa ma arsalna min qablika min al-mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Annabawa suna zuwa kasuwa su yi sana'a, ga rumfunan su nan a kasuwa, ga rumfunan mutane. An gane ko? Kuma annabawa sukan ci daga halaliyarsu, sukan sa mai kyau, su sha mai kyau, su hau abin hawa mai kyau na halaliyarsu. To dan Allah, idan ka kalli wannan, in mun fahimci addini kyakkyawar fahimta, daga ina Bahaushe ya samu gurɓacewar tunani akan wasu abubuwa na addini da ma na rayuwa? Domin za ka kira su da gurɓacewar tunani. Yanzu idan malami ya sa riga mai kyau, sai ka ji an ce, kaga malaman zamani, saboda lalacewa malam ya sa riga irin wannan. Kai ne ka lalace. In halal ɗinsa ya sa, ina zancen lalacewa? Kai ne lalatacce, saboda kai abin da ka ɗauka shi malami kullum koma baya ne, shi mai addini kullum a gan shi a wulaƙance, a kaskance. To idan kai haka a lissafin shi ne addinin ne baka so ya ci gaba. Yadda Allah ya ce kowa kai ya ci haramun, haka ya ce malamai kar su ci haramun, su ma mutane ne. Bal Allah da annabawa ya fara, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi, ya ayyuhal ladzina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kowa ya ci halal. To me laifina in na ci halal daga dukiyata, daga nema na? Me laifinka? Me laifina na hau abin hawa mai kyau halaliyata? Kaga da malaman ƙarshen zamani, kalli ma motar da yake hawa. To ko kuma jahilan ƙarshen zamani, kalli motar da suke hawa. Ma'ana jahili zai hau mai kyau, malami ya hau mara kyau. Wannan gurbataccen tunani ne. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq. Wa ya haramta kwalliyar Allah da ya fitar wa bayinsa? Wat tayyibati minar rizqi, da daɗaɗa na abinci. Sai Allah ya ce qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya. A duniya ma mu'minai suka fi kamata su ci. Yasa wata rana Hafiz Ibn Hajar mai Fathul Bari, mai Bulugul Maram, ya hawo, kamar a zamanin nan kace ya hawo mota mai tsada, ya sha kaya masu tsada. Sai wani Bayahudi ya tare shi, yace ala gafata malam, kai ne kamar haka? Yace ƙwarai ni ne. Yace to amma a addinin ku kun ce annabin ku ya ce ad-dunya sujunul mu'min wa jannatul kafir. Gani ni kafiri ban yadda da addinin naku ba, ina kan jaki, kai ko ga ka akan mota mai tsada. Yace ƙwarai, kuma annabin mu yayi gaskiya, baka fahimci zancen bane. Sai yace to a fahimtar da ni. Yace abin da annabi yake nufi, shi mai imani duk daɗin da zai ji a duniya so mun taɓa ne, ba komai yake ji ba kan aje lahira. Shi kuma kafiri duk wahalar da kaga yana sha a duniya, to dan ma duniya ce, kan ya je lahira so mun taɓa ne. A duniya ka ci kwakwa, a lahira ka je ka ci goruba, in dai baka da imani. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. Da haka yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ƙaho, kuma ya ba mai ƙahon ladansa, mai ƙahon ma ya karɓi kuɗin. Wasta'ata, wasta'ata, ista'ata bi ma'ana ista'amala su'uta, kuma Annabi yayi amfani da wani abu da ake kira da as-su'ut. As-su'ut malamai sukan fassara shi da maganin ɗigo, ko ɗigon ido, ko ɗigon kunne, ko ɗigon baki, shine as-su'ut, ɗigo. An gane ko? Ma'ana tintin talatale akwai nau'i na maganin da ɗiga shi ake yi, ko dai a ido, ko a kunne, ko a baki. To su mutanen da har sukan zuba ta dubura. Kaga yadda ake zuba ruwa a cikin jarka, to mutanen da in ciwo yayi ciwo, kun san su ba su da allura, to kwantar da mutum ake a zira bututu, ko ka ce mazarari a duburarsa, a zubo masa magani ta can. Su duk suna yi. An gane ko? To da haka wasta'ata, kuma Annabi yayi maganin ɗigo, yayi amfani da as-su'utu, ɗigo na baki ko na kunna ko na ido. Shine Dr. Fuad Abdul Baqi yace ai ista'mala su'uta, Annabi yayi amfani da as-su'ut, ɗigo, da anistalqa ala zahrihi, shine Annabi ya taba kwantawa rigingine a gadon bayansa. Wa ja'ala baina katifaihi ma yarfa'uhuma, sai ya sanya tsakanin kafaɗinsa bayansa wani matashi dan kansa ya ɗan ɗago bayan gaggar jikinsa tana kwance a ƙasa. Liyan hadira ra'suhu sharif, dan kansa ya ɗan ɗago maɗaukaki.
Wa qatara fi anfihi, ya ɗiga wani abu a cikin hancinsa, mata dawa bihi, abin da zai yi amfani da shi wajen magani, liyasila ila dimaghihi, dan ya kai zuwa ga kwakwalwarsa. Da haka annabi yayi ɗigo. Kar yanzu a zo a ce za a yi ɗigo a yi ta rigima da kai. Ba ɗigon ne rigimar ba, me aka ɗiga shi ne rigimar. In ya tabbata abin da aka ɗigan ba sharri ba ne, ba laifi. To kaga wannan duk zai nuna maka in kana da ilimin addini, duk abin da yau Turawa suke kawowa wasu su zo su yi ta faɗa da shi, galibi rashin sanin addini ne. Ko kuma wani a zo a burkita shi, a burge shi, ya koma kamar zai wa bature sujada, jahilci ne da magani a gonar yaro. Mu ne asalin wanda muka fara, daga wajen mu aka kwaikwaya. Wani likita yake bani labari, ya ce malam, abin mamaki, ka san hannai jami'a na gama ba a taɓa gaya min malami musulmi ƙwaya ɗaya ba cikin likitocin musulunci. Yace amma sai daga baya da nazo nake bincike, sai na gane asalin ma ilimin likitanci daga wajen musulmai ne. Su Ibn Sina, su Imamul Jabari, wanda har formula yake da ita a lissafi aljabra, Imamul Jabari, ga sunan da yawa da yawa da yawa malaman musulunci. Wani likitan irin alluran nan da ake wa mutane in za a yi aiki, anesthesia ko, yake bani labari, yace operation ɗin farko da aka fara yi a duniya, in ban manta yadda ya ban labarin ba, yace lokacin ba anesthesia, allurar da za a yi maka ta ɗauke zafi ko kuma ta ɗauke maka hankali, a gama yanka ka baka jin zafin sai daga baya. Yace to da babu ita. Yace farkon yadda ake yi idan za a yi maka aiki, sai dai a samo ƙatoton itace a dawo a biyo ta bayanka baka sani ba. Kun san abin da iyayenmu suke ce an yi wa kwarto, me ake cewa? An jirge shi. Yawwa, an jirge shi. Ai yadda ake a ƙauye in aka samu kwarto, itace ake laɓewa a bayan gida, sai ya zo wucewa a maka masa ya suma, to an jirge shi. To haka ake a jirge mutum, sai ka suma kan ka farfaɗo an yanka ka. Nace lallai an sha wahala a da. Zafin jirgewa kake ji ko zafin wukar? Da haka dai duk waɗannan abubuwa da za mu koma baya a tarihi makaranta su, za mu ga asali na musulmi ne. Na gaya muku tarihin agogon bango. Asali a lokacin daular Banul Abbas aka yi agogon bango, agogo mai alam wanda yake bugawa kalan kalan, kuma a daular musulunci aka fara yin sa. In ban manta ba, lokacin Haruna Rashid aka yi shi, kamar da Sheikh Usaimin ya faɗa a ɗaya daga cikin littattafansa, na manta sunan littafin da na karanta. Yace farkon agogon bango an yi shi ne a zamanin Khalifa Haruna Rashid. A lokacin Haruna Rashid ya sa a ɗauke shi a kai wa sarkin Faransa kyauta don girmamawa ga ci gaban da musulunci ya kawo. Aka ce da aka je fadar sarkin Faransa aka aje masa, da lokacin bugawar yayi, da agogon ya buga, da ya sauka daga kan kujera ya zura a guje, sai da aka kamo shi, ya tsorata. Amma tun daga wannan lokacin da suka tsaya suka mai da hankali suna kere-kere, yanzu duk wani agogo, duk wani kere-kere sai ka ji an ce made in France. Amma asali daga wajen mu suka samu, mu kuma sai muka koma bacci. Da haka ya kamata irin waɗannan abubuwa musulmi ya rinka sanin su, domin rainin da ake mana yayi yawa. Kai ba wani lokacin ba ma rainin da ake, mu kanmu mu rinka raina kanmu. Ka rinka ganin kawai kai wani ci ma zaune ne. Wani lokaci wani banzan arni ma har ya gaya maka haka, alhalin ƙarya ne. Shine ci ma zaune, shine ɓarawan fasaha. Amma asalin fasahar ta iyayenmu da kakanninmu ce. Ko nan ƙasa Hausa ka zo, me Bature ya kawo mana wanda bai tara mana da shi ba? Babu. Ba abin da Bature ya zo mana da shi in ban da yarensa kawai da fitsara. Amma komai da ka sani na rayuwa, Bature ya zo ya tarar ƙasa Hausa suna da kayansu. Daula Usmaniya muna da komai, muna da alƙalai. Da haka law Bature ba shi ya zo mana da shi ba. Asali tun kafin Bature ya zo, duk gidajen sarakunanmu a nan ake shari'a, sarakunanmu su ne alƙalanmu. Muna da tsarin birane, gine-gine, ya zo ya tadda mu da badalanmu. Muna da kayanmu a tsare, muna da education system, muna da tsarin karatu, komai da komai. Kai hatta rank rank da ake bawa duk wani mai karatu muna da shi. Na sha gaya mana wannan. Ɗan play group muna da titiɓiri, ɗan nursery muna da ƙolo, Ɗan sakandare muna da gardi, ko ba haka ba? Mai digiri muna da alaramma, mai masters muna da gwani. An gane ko? Mai PhD muna da gangaren kafi gwani, profesa muna da gwani na gwanaye. Duk a ƙasa Hausa muna da wannan. Amma lalata kanmu muka yi, muka sake Bature ya sa muka raina namu, ya kwaikwaya, ya gina mana nasa, ya tafi ya bar mu muna ta bautarsa. Allah ya sa mu gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabud Dibbi, babu su'ut. Babu taharimi bai'il khamri, babin da yake bayani akan haramcin sai da giya bayan shanta. Daman ita shanta haramcin sa a fili yake. Qur'ani duk maganar da yayi akan giya na haramcin sha ne, bai yi magana siyarwa da siye ba. To hadisi kuma shi zai cika mana bayani akan siye da siyarwar haramun ne. An gane ko? Shi yasa yanzu idan ka ce ba ruwanka da hadisi, to baka isa ka hana sai da giya ba, saboda a Qur'ani ba inda aka haramta ne sai da giya. Shi yasa za ku ga kwanan nan waɗansu masu da'awar Qur'ani suka ci kare, saboda a Qur'ani akwai inda aka haramta cin kare da nassin sunansa kare, sai dai shiga rububi da sunan as-sabu'u, ko ba haka ba? As-sabu'u shine duk dabba mai farauta da farce, kare yana cikinta. Amma ka ware shi da sunansa kare, a'a, babu a Qur'ani. Alade ne sunansa ya zo ƙarar a Qur'ani aka ce ka a ci shi, wal khinzir, qul inna ma harrama alaykumul maitata wad dama wal hamal khinzir, amma ba wal hamal kalb. Sai dai wa ma akala sabu, abin da kyarkeci ya ci. To shi ma ba kyarkecin aka hana ci ba, abin da ya ci, sai dai bi dilalatil aula. In dai in kyarkeci ya ci abu haramun ne a ci, to ina kuma ga shi cin kyarkecin? Kaga min babi aula. Ina fata an gane. To da haka shi yasa Qur'ani ba zai taɓa yiwa ka iya aiki da shi ba in ba ka haɗa da hadisi ba. Ga misalai nan da yawa daga ciki irin wannan abin da za mu karanta: haramta sai da giya da siyanta, haramta sai da wiwi da siyanta, duk babu wannan a Qur'ani, sai dai haramta sha. An gane ko? Na'am. To da haka hadisi akwai haramcin siyan giya da siyar da ita. Hadisi mai lamba ta 1017, hadithu Aisha radiyallahu anha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace, lamma unzila al-ayatu min suratil baqara, yayin da aka saukar da ayoyin nan na suratul baqara, fir riba, game da riba. An gane ko? Waɗannan ayoyi ne na suratul baqara wanda suka haramta cin riba? Eh, allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, zuwa ƙarshe. To da haka lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyi, na Aisha tace kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ila al-masjid, sai annabi ya fito masallaci. Kenan ya nuna ayoyin a ina suka sauka? Ba a masallaci ba, a gida. Amma yanzu zai fito ya isar wa da mutane saƙon, sai ya taho ina? Masallaci, domin masallaci shine dandali, shine matattara, shine conference hall na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na musulunci baki ɗaya. Fa qara'ahunna 'ala nasi, sai annabi ya karanta wa mutane wannan ayoyi. Thumma harrama tijaratal khamri, kuma a nan take ce kuma siye da siyarwar giya da duk kayan maye haramun ne. Da haka ba laifi ba ne in ƴan hizba suna kama giya, kuma in sun kama su fasa, ba asara kuɗi suka yi ba, daidai suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yasa a fasa kwalaban giya, a fasa tulunan giya. An gane ko? Domin duk abin da Allah ya haramta shi, to cin kuɗin sa ma haramun ne, zubar da shi ake. Abu Talha ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana wa'azi, ya ce Allah ya haramta cin naman jakin gida, ya ce jakunan gida a lokacin mun cika tukwanenmu da su, suna ta tafarfasa, suna ƙanshi, za su a sauke a sha dabge. Ya ce amma haka muka je muka rinka fasa su muna zubarwa, muna fasa muna zubarwa. Ya ce kuma wani mutum ya mutu, ba abin da ya bar wa ‘ya'yansa sai kadarar giya. Sai aka zo aka tambayi annabi, giya kuma burkutu ce, da za a tsula mata ruwa za ta zama kunun zaƙi, sai a siyar a ba magada kuɗinsu. Aka tambayi annabi, Fil khamri tuttakhadhu khallan, shin giya za a iya tsula mata ruwa ta zama farau farau kunun zaki a siyar? Domin ta magada ce, a ba su kuɗin, kar a barnatar da kuɗin magada. Annabi ya ce la, a je a zubar da ita, a fasa ta. Wannan ba barnar kuɗi ba ne, ba asarar kuɗi ba ne ba. Ina fata an gane. Domin asali kuɗin giya haramun ne, ba ma kuɗi ba ne masu alfarmar da zaka ce ba za a lalata su ko a zubar ko a fasa ba. To da haka Aisha ta ce kuma annabi ya haramta siye da siyarwar giya. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul As-Sala, babu tahrimi tijarati al-khamri fil masjid, babin da yake magana akan haramcin cinikin giya a cikin masallaci, domin da har a masallaci ma suke cinikin giya din. Ina fata an gane. To kalmar tijara da aka yi amfani da ita a cikin hadisi ta ƙunshi saye da siyarwa. Albai'u wa shira, in an dunkule shi yake ba da ma'anar tijara. An gane ko? Yarjuna tijaratan lan tabur, tijaratan tunjikum min azabin alim. Shine Bahaushe sai ce siye da siyarwa. Amma idan ya ce kasuwanci, to kaga siye ya shiga, siyarwa ya shiga, domin sai da siye da siyarwa ake samun kasuwanci. Da haka ita kalmar tijara ta fi daidai da ka fassara ta da kasuwanci. Amma idan za ka yi fashin bakinta, to a ciki akwai albai'u, akwai ashira'u, shine siye da siyarwa, mai siye da mai siyarwa. Da haka manzo Allah ya haramta cinikin giya, siyan da kuma siyarwar. Ko ma me ake da shi. To kila wani ya tambaya, ai akwai motar da ba a ana wai sai an sa mata giya. Na sha dai jin ana faɗa haka. Haka ne? To ko akwai motar da sai an sa mata giya, siyan giya haramun ne. An gane ko? Domin manzo Allah ya ba da ka'ida, inna Allah idza harama shay'an harama thamanahu. Kuma wani makirci ne da makida na Turawa suke yin irin waɗannan abubuwa. Ba dai kun ce ku musulmi ba ne, kun ce an haramta ku mu'amala da giya, to in ba za ku sha ba, ai dai dole ku siya ko dan ku sa motocinku. To kai kuma musulmi sai ka ki siyan motar da za ta sha giya. Domin in dai za ka sai giya ka sa wa mota, to ka taimaka wa kasuwancin giya ya haɓaka, kuma kai ka sauka daga ƙa'idar addininka. Daka ba kawai shan giya ne haramun ba, siyanta ma me haramun ne, siyarwa ma me haramun ne. Da haka musulmi ya zo yana neman mafatawa, to ai malam ni ba sha zan ba, ai mota zan sawa. Me marabar damba da faɗa? Me raba kwaɗa da gaya? Da haka duk ɗaya ne. Haramun ne siyan giya, haramun ne sai da giya, haramun ne shan giya. Kai ba za ka iya siyan wata mota ba sai mai shan giya? Motoci ba suna nan da yawa ba? Ƙasashen musulmi ba za su iya cewa su ba za su sayi motar da take shan giya ba? Za su iya. Wa ya ce dole sai an kawo ta? Babu, babu. In an kawo ta, wa ya ce dole kai sai ka siya? Babu. Ba wata mota sai ita? Akwai. Da haka babu wani uzuri a irin wannan waje, a irin waɗannan fagagen. Da haka musulmi mu faɗa kan waye. Mu sani so ake yi a cutar da mu a fakaice. Kafirai ne suke so dole sai sun ja mu mun saba wa Allah. Sun san ka'idar a addinin mu haramun ce. To ya za a yi dole su sa mu a fakaice mu saba, mu karya, kuma Allah ba zai mana uzuri ba, domin ya riga ya gaya mana. Da haka kar mu biye musu, kar mu biye wa shedan. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shedan da shedanu so suke dole sai sun ja ku kun taya su zama a cikin wutar sa'ira ta hanyar saba wa dokokin Allah subhanahu wata'ala. To mun zo ƙarshen babi, kuma daman kamar ina ganin ana nuna mun lokaci yayi. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.